A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآله.
Al-faslu salis at-tauhid fil khaliqiyya. Kadaita Allah a halitta. Samatu Shek ya ce innal aqla yadullu bi wuduhin. Tabbas hankali yana nuni kuma na baro-baro. Ala annahu, cewa lallai laysa fil kauni khaliqun asil illa Allah. A wannan kauni din, wannan duniyar, babu wani khaliqi mahalicci na asali, amma mahalicci. Me yasa ya kaidin shi da khaliqun asil?
Saboda akwai wanda suke yin halitta wanda su ba
Eh, amma ba asali ba ne ba. Shi yasa ya ce khaliqun, in dai a asali ne na asali, to Allah ne kawai, illallah subhanahu. Wa annal mawjudatul imkaniya, duk abin da yake samuwar shi, wujuduhu mumkin ne, shine suka ce mawjudatul imkaniya.
Mumkin wujud.
Eh, makhluqatun lillahi ta'ala, to halittar Allah ne shi. Duk wani abu in dai mumkinin wujud ne, to halittacce ne ga Ubangiji. Wa ma yatba'uha min al-af'al wal asar, duk abin da yake biyowa na aikin sa, aikin wannan mumkinin wujud din da asar din shi, duka yana koma me? Halitta ce zuwa ga Ubangiji. Hatta al-insan, hatta dan adam, wa ma yasduru minhu, duk abin da yake fitowa daga shi dan adam, abubuwan da yake aikatawa, mustanidatun ilayhi subhanahu, ana jingina su zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki, bila majazin, ba kuma tare da majazi ba, ba wai majazin ba ne jini, a hakika suna koma ne zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Wa sha'iba, shi ma sha'iba shine abin da yake khalis gair maklud, abin da bai haɗu da wani abu wanda ba jinsinsa ba, shi suke cewa sha'iba, wato ba tare da ya cakuɗu da wani wanda ba shi ba, shine sha'iba. Inayatan, wurin kula da shi, kula da wannan abin yana kuma zuwa ga Ubangiji shi kadai, ba tare da majazi ko shi'uba ba. Samatu shi ya ce gayatul amr, ƙololuwan al'amarin magana za mu ce shine anna ma fil kaun, abin da yake wannan duniyar, makhluqun lahu, halittar Allah ce. Wannan halittar imma bil mubashara aw bit tasbib, ko ta hanyar mubashir shi yayi kai tsaye, ko kuma ta hanyar sababi. Wace halitta ce Allah yake yi da kai tsaye?
Ya tsirrai da mutum ma kansa.
Bil mubashira ita ce kamar wanda zai ce Kamar wanda ba sai ya umarci, ba sai ya sa mala'ika ba yi, wanda zai yi haka ba.
kamar sama da ƙasa.
Eh, wacce ce? Ai ita muke tambaya, wacce shi da kanshi zai yi.
A babu ita.
Kamar ruwan sama.
To ai kowane aiki yana da mala'ikun da suke
Kamar halittar mala'ikan shi.
Wani mala'ika?
Shi kowa na mala'ika ne.
Shi inna ma amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun ne.
idza arada
Amma akwai wani nassi guda ɗaya da cewa shi Allah na kanshi ya sarraha yayi da kansa. Kun manta?
Adam.
Adam? A ina ya sarraha? A ina ya sarraha? Ya Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya.
Kunta min al-ali.
Shine mubashir, amma dai dama komai shi Allah ba wai da bi yadayya, ba wai da hannu ba, amma zai ce shi kurin abin ya kasance, ya kasance. Wato tsakanin faruwar wannan abin da shi Ubangiji babu me, babu wasida. Shine irin mubashararsa, ba irin mubasharar wacce za mu ce da kanmu muka yi, amma shi kurin arada ne, kurin kun fa kunne al'amuransa, kurin da ya so abin sai ya kasance, amma da ma'anar babu wasida tsakanin shi da wannan tasbih. Kuma shi duk sauran al'amura komai na faruwa mai da sababi ne, komai kaga ya faru. Wa zalika lima arafta min annahu, shak ya ce wannan kuma ya kasance daga abin da ka sani cewa Ubangiji madaukakin sarki huwal wajibul gani, shine wannan wajib din wanda ke kuma mawadaci, gairu faqir, ya wadaci daga kowa. Wa gairuhu mumkinun bizzat, wanda kuma duk ba shi ba mumkin ne. Duk abin da ba wajibul wujud ba menene shi? Mumkin ne.
Mumkin ina ku imkani ina shi kuma bizat, a zatinsa ne ya kasance mai mumkin, ba wai bil arid ba.
Mumkin.
Wala yuqal an yakuna al mumkin ganiyan fi zatihi wa fi'luhu anil wajib. Sannan ba hankali bai ɗauka, la yuqal, hankali bai suranta kasancewar mumkin, a ce wannan mumkin ne amma ya kasance ganiyan ya wadatu fi zatihi a zatinsa wa fi'ilihi da aikinsa anil wajib, daga wajib, ma'ana daga Ubangiji. Ba zai yi ba, hankali bai suranta cewa a ce wani abin mumkin ne amma zatinsa ya wadatu daga mai wajib Ubangiji, ko aikinsa ya wadatu da mai daga Ubangiji. A ce ga wani mumkin aikin shi bai buƙatar wajibul wujud, zai yiwu? Hankali bai suranta wannan. Ko zatin wannan mumkin din bai buƙatar mai wajib, bai buƙatar wajibul wujud. Fa kama anna zatahu, kamar yadda yake zatin Ubangiji qa'imatun billahi subhanahu, qa'im ne da zatin Ubangiji madaukakin sarki. Zatin shi mumkin ya yi itimadi ne akan me? Da shi Ubangiji madaukakin sarki.
Zatul wajibul wujud.
Fa haka za fi ilo, haka nan aikinsa. Kamar yadda zatin wannan surar tawa zati tana dogaro ne da me? Samuwanta ya dogara da Ubangiji ne, shi ya samar da zatin kanshi.
Ya
To haka nan aikin ma da zatin zai yi na mumkin, shi ma ya dogara me? Da Ubangiji. An gane? Idan mutum zai bacci, wa ke sa shi bacci?
A likitance koko?
A yanzu karatun likitanci muke ba isa.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ke sa shi ya bacci. Wa ke sa shi ya tashi?
Allah ya tawaffa al-anfus.
Wa ke sa shi ya ci abinci?
Allah
Wa ke sa shi ya karya?
shi yake sa kanshi.
Kan tsoron Allah.
Allah ai ba zai sa shi ƙarya ba.
La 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 la. Inda wannan suka kuskure kenan. Inda suka kuskure kenan. Bambancin mu da su duk yanzu ba mun ce dukkan aikin mumkin yana dogara ne da Ubangiji ba? Aikin na ai mutlak ne, ko mai kyau ko mara kyau.
Ko mara kyau. Ya'ani nan yana nufin ya dogara ne da abin da ake cewa mashi'atullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka rai, ya baka lafiya. Sannan kuma ya halitta ayyuka masu kyau da marasa kyau.
La, bambancin mu da Aisha Asha'ira su suna cewa mujabbara cewa komai Allah ya yi mutum dole ne, dan adam ba shi da me, ba shi da ikhtiyari.
Ba shi da zaɓi.
In kai sallah Allah ne maka dole kai sallah, kana so bayan da zaka yi. Idan ka ga mutum yana shan giya kar ka zarge shi, ba yanda zai yi, haka Allah ya kaddara mishi. Kuma na da wannan tauhidin a ash'ariyyar malikiya, haka Allah ya kaddara mishi, ku mishi addu'a. Mutum ya je yayi fasikancin sa ya ce Allah ne ya kaddara mishi. Da haka nan a imanin su sai ka yadda akwai kaddara mai kyau, akwai kuma kaddara mara kyau.
Da mara kyau.
Allah zai iya kaddara maka sharri. To bambancin mu sadara ce. Sahi aikin ko mai kyau ko mara kyau, juzur din shi na kuma zuwa ga Ubangiji ne. Amma inda bambanci yake shine idan a sharri ne akwai iktiyari.
Na'am.
Ubangiji ya ba ɗan adam iktiyari. Wannan giya ya ce haramun ce, idan ka sha ga sakamakonka, in baka sha ba ga sakamakonka. Sai ce amma kana da zaɓi, ya ban maka zaɓi. Lokacin da ɗan adam ya zaɓi zai sha, ƙarfin ya ɗauki ƙarfin shan giyan, wa yake bashi?
Allah
Allah. Amma yaushe ya bashi? Allah yana bashi wannan damar yin aiki ne bayan ba'dal iktiyar, ba qabla al-iktiyar, ba jabar ba. Su suna cewa bil jabar ne Allah yake tilasta shi. Mu kuma cewa an baka zaɓi, lokacin da ka gama zaɓa ne to sanda zaka sha giyar ba wanda yake ƙoƙarin cewa da Allah ya ga dama ai, sai hannun ya ɗaguwa. Wa yake ba hannu ikon ɗagwa?
Allah.
Wa yake ba baki ikon buɗewa? Duk sai Allah ya ga dama. Duk aikin waye? Aikin Allah ne. To amma wannan da ya baka damar ka buɗe bakinka ka zuba giya, wannan ya zamanto tabrir, ya barantar da kai?
La.
So da kai ka zaɓa, ba dole aka yi maka ba. So haka aikin bawa in dai mumkin ne na koma zuwa ga me? Zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Ba haka za fi ilo, haka nan aikinsa. Wa hadha ma yu'abbar anhu bit tauhid bil khaliqiyya. Tadqiq din Sheikh Subhani. Wannan shi yake in aka ce Ta Allah a halitta shine me? Ka yadda cewa zatin mumkin da aikin shi duka daga wa yake? Daga Allah yake.
Daga Allah.
Shine ka kadaita Allah akan cewa shi kadai ne yake halitta, wato shi ya halicci zati shi shi kadai, kuma shi ya halicci me? Aikin zati din. Wa man Arafa al-mumkin haqqul ma'rifa, wanda da ya san me ake nufi da mumkin sani kuma na haƙiƙa, fa innahu wa innahu al-faqir, cewa shi mumkin faƙiri ne, mabukaci ne, al-faqir li kulli shay, wanda ya rasa komai fi haddi zati a karan kanshi. Yace ya uddul mas'ala badihiyya, to zai ga wannan mas'ala mas'ala ce mai sauƙi. Wannan bayanin da muka yi, duk wanda ya fahimci mene ake nufi da mumkin to zai ganta matsala ce sassauka badihiyya, ba ta buƙatar wani sharhi. Yace haza malajal aqal, wannan dangane da dalili na hankali kenan. Wa amma naqlu, amma dalili na nassi fa faqad tadhafarat nususul qur'aniyya, ayoyin alqur'ani nusus sun yi yawa. Tadhafar ay takasaratul nususul qur'aniyya, ayoyin qur'ani sun zo da yawa ala anna Allah subhanahu huwal khaliq, akan cewa Ubangiji madaukakin sarki shine me? Shine khaliq. Wannan anna din Jamila, ina kabar ɗinta?
Anna ta jawo ma
Anna Allah subhanahu huwal khaliq, aina al-khabar?
anna Allah subhanahu huwa al-khaliqu wala khaliqa siwahu.
Shine kabar?
Huwa al-khaliqu shine khabarin.
Aha, ahsantu.
Na'am.
Yukbir an ina ismi?
Inna al-khaliq inna Allah.
La, anna Allah, Allah shine ma yukbir anhu huwal khabar.
Bare.
Dan haka zaka samu ishtibahin subhanahu. Jayyid.
Na ɗauka ya zama can ce wadda za ta zo bayan sifat da ƙarin bayani da tauzi.
Eh, jayyid. Lalle Ubangiji mai tsarki huwal khaliqu, shine mahalicci, wala khaliqa siwahu, ba wani mahalicci bayan Allah.
Na'am.
Yace wa ilayka namazij min al-ayat al-warida fi hadha al-majal, ga wasu misalai na ayoyin alkur'ani da suka zo a wannan bigiran. Fadin Ubangiji a cikin suratul Ra'd aya ta 16. Wannan fi'ilin quli, muna da fi'ili guda nawa? Guda uku. Akwai fi'ili madi mabni ne alal fath.
Fata.
Falfat.
Akwai fi'ili amri mabni ne alal sukun.
Mabni.
Akwai fi'ili mudari'i mu'rabi kaliyan anil jazim wan nasi, zai zama to me?
Mu'rabi.
Marfu'i. To shi wannan quli wani irin fi'ili ne? Maksur.
Fi'il amr ne.
Fi'il amri maksur kai.
Eh. Liltiqa'i sakinin.
Jayyid, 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 jayyid.
Na'am.
Ya za a karanta shi?
Gashi na
Bil waqfi wa bil wasli.
La bil wasl.
La, bil waqf ya zai kasance?
Bil waqaf dole zai kasance da sukun ne shi.
Aha, zai koma asalin.
Saboda mabni ne.
Jayyid.
Eh.
Qul, ba za ka ce quli kuma kai shiru ba, saboda ba wani fi'ili quli.
Qul.
Qul i'malu fasayarallahu.
Kuli.
Qul
Qul.
Qul i'malu.
Sai.
Qul i'malu.
Dole ne ka tsaya, sai koma asalin shi. Qulillahu, ka faɗa musu ya rasulullahi, qul Allahu khaliqun, Ubangiji shine mai mahalicci, mahalicin mai kulli shay'in, mahalicin komai. Wa huwal wahidul qahhar, shine guda ɗaya tilo kuma alqahharu mabuwayi.
Na'am.
A cikin suratul Zumar aya ta 62 Allah yake cewa Allahu khaliqu kulli shay'in, Ubangiji shine mahaliccin komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Ubangiji madaukakin sarki akan kowane abu wakili ne. Wakili.
Kaifa Allah ya zama wakili.
Asan, to shine tambayar da zan yi, karga da tambaya.
Shi ne wakilanmu.
Wakili kaif?
Yani shine majibincin lamarin.
Majibancin lamari.
Mai kula da al'amari yana wakili ne a ko'ina, yana lura, yana ganin me ke faruwa.
Eh, aka ka gano haka?
Saboda ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Yanda ka gano shi zai gane cewa ba can ka kai ba. Ya ka gano haka? Bayanin ka sahih,
Eh.
Na'am.
amma ya ka gano? Da wace karina ka gane?
Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ai shi ya halicce mu.
La, saboda wannan da aka ce khaliqu kulli shay.
Ko
Saboda
Karina kharijiya ce.
ƙalilan cikin ayat take.
Lala, kharijiya ce.
a wata take ko saboda akwai wajen da ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
La.
Da yana ɗaukan wannan ko da ɗan gyangyaɗi ne, to da zai zama to wakilcin da ko da gyangyaɗi da mun mutu gabaki ɗaya.
Kalla balla, kalla balla, kalla balla. Ya aka ka gane cewa nan wakil da ma'anar mai kula ne? Ba sai jiddan kaɗan za ka yi tadabburi.
A nan cikin
Aya ce.
Ba aya ba ce ba.
O kawai mai bayani ne.
Eh, kurin siyaga ce. Ya Allah.
Ya Allah. Mun san shi.
A wannan ɗin da aka ce nan da aka nuna cewa yana akan komi ɗin nan wannan da yake
Shi ne wakilinmu.
Mhm, shi ne
akan
Ya dabbara mana al'amura.
wakilinmu me? Idan ka ce wani kai ne wakilina a wannan kasuwanci, me kake nufi? Me zai ma? Ya kulan maka da shi.
Kula da.
A asali ma'anar alwikala shine me? Ar-ri'aya.
Da aya. Kulawa.
Idan ka ce wane ka wakilce ni, bi ma'ana ya je ya sa maka ido, ya kula da wannan abun wanda kai baka ji ba. Shine amfanin me? Wakili. Da haka da Ubangiji ce shi wakili ne, shi mai kula ne, shi mai lura ne, shi mai sa ido ne akan me? Kowane abu.
Kowane abu. Saboda kowane abu na shi ne.
Ba da ma'anar wakilin da kake ka fara samun ishtiban ya Allah ya zama to kaifa Allah ya kona wakil cewa wani ya wakilta shi ba.
Shi ba wani wakilta shi ba haka.
Da ma'anar mai sa ido, mai bin diddigi, mai lura, ta yadda in ka koma a asali dama shi me aikin wakili su ne wa'annan al'amuran. Malam Mujahid wazi? Jai. A cikin suratul An'am ayat 111, zalikumullahu, wannan shine Ubangiji, rabbukum, Ubangijinku, khaliqu kulli shay, shine mahaliccin komai. La ilaha illa
Huwal hayyul qayyum.
Karanta min ayat gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe. La, ba kai ba, Mujahid.
Ke?
Eh.
To ai baya kusa da ni.
Khaliqu
Wallahu la
Gashi nan, gashi nan.
kulli shay yana
Karanta ayar.
Allahu khaliqu kulli ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
La, ba ita ba. La ilaha.
لا إله إلا هو.
Daidai karanta? An jamil.
Daidai karanta la ilaha illa huwa.
Ka ce daidai karanta kuma ka zo ka ɓata da makan shiru.
Eh, zai tsaya akan sukun ne illa hu.
Aha, shi nake so.
Na'am.
Ba a tsayawa akan sukuni ne, shi yasa na tsaya. Ai ba a
Ƙa'ida ba.
Daidai ya karanta kuma kai ka zo ka gyara kuma sai kai me?
tsayawa akan mutaharrik.
Da na ji ka tambaye na rage wannan din da ya
Na'am.
Shi salama na ce ka karanta. La ilaha illa hu.
Na'am.
Ba da maka ce me?
Ba da maka ce huwa ma dama ka tsaya.
Huwa. Me yasa?
Saboda ƙa'ida ce ta larabci ba sa tsayawa akan sukuni.
Saboda ba a tsayawa akan mutaharrik. Ba sa tashi.
Ba sa tsaya akan sukuni? Akan mutaharrik suke tsayawa?
Ya afwan suna tsayawa ne akan sukun.
La yaqifuna alal mutaharrik. Anna cikin suratul Baqara, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahibatun wa khalaqa kulli shay. Ta ya zai kasance lahu walad, yana da ɗa, wa lam takul lahu sahibatun, kuma bai kasance yana da sahiba ba, wa khalaqa kulli shay, kuma shine ya halicci komai. Me yasa bai ce wa lam takul lahu zawja ba, sai ce sahiba?
Sahibi, saboda kwata-kwata bai da abokin tarayya ne.
Anna yakunu lahu walad, ta ya zai kasance yana da ɗa, wa lam takul lahu sahibatun. A ta ake samun ɗa a shari'a?
Sai da
Ta hanyar aure. Ya sunan mata aure? Zauja. Me yasa bai ce wa lam takul lahu zawjatun?
Ai nan kila
Ƙila kuma
Saboda ai tun farkon ma shi ma ba zai yi abin nan ɗin ba, shi yasa.
a bari in kawo ɗan jawabi na mana. Ta iya yiwuwa kila ba lallai ba ne dole sai ya yi zo da ana samun ta ne ga da'i, kila ta iya yiwuwa kila ko
Ta hanyar musahaba.
Ba mutu ayi ba?
ɗan mana ne ya ɗan yi.
Ana samun mata ce ta farko sai an yi musahaba tukunna, an ɗan abu nan tukunna aka zo.
Matar mutu ma ai sunanta zauja. Nafsu shi ba bambanci.
Saboda kar kurin mu same shi ba mu ce ai shi dama Allah ba aure zai yi ba kawai tun da shi.
To ba aure, to ai haza aswa. Amfani da sahiba da wannan fassarar da kai aswa, gwara ma a ce zauja.
A jingina mishi aure. So idan ka ce sahiba, as-sahibatu a ammu min az-zawja.
Sahiba.
Eh, ana samun ɗa ne ta hanyar mai mu'amalar namiji da mace. Macen nan ko ta zamanto mata aure ko ta zamanto wacce ba mata aure ba.
Na'am.
Sahibarka a wajen samar da ɗan. Kenan ta zama a ammu min zauja. Ta haɗa da zauja da kuma mai gairin zauja.
Yani Yani nan bigaddin nazar an zuwaj.
Idan bigaddin nazar ana zo ba wai zancen yayi aure ko bai aure ba, a'a. Kwakwalwa akwai wanda ai su ba sai da wayanda ake magana su ma kuta ba sai da me ba da auren ba, amma dai sun yarda cewa ana samun ɗa ne da hanyar mai mace, sai aka yi musu amfani da lafazin su, sawa'un ta za a samu ɗa babu mace tare da shi. Da kowane kallo kake kallon, in kana kallon mace da auren a ɓangaren musulunci zaman to zauja kenan, in kana kallon ta ba a matsayin aure shar'i ba, amma dai mace ce, ta zama to sahibarka.
Kawai nan dai kai tsaye da mace kawai ake ne.
Da mace.
Bigaddin nazar an
Eh, nan ba a kalli aure ba. Jai ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghairullah. Ya ku mutane, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Hal min khaliqin ghairullah, shin akwai wani mahalicci kuma bayan Ubangiji? Samahati shek yake cewa ila gairi zalika min al-ayatil qur'aniyya addalatu ala zalika. Da wasu daga cikin waɗannan ayoyin alqur'ani wanda dukkanin suna isharar ne zuwa mai ala zalika. Wannan damirin mai zalika din.
Ala anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq.
Ala huwa khaliqul khaliqu kulli shay.
Al-khaliq kulli shay.
Ala tauhiduhu fil khaliqiyya. To akwai mawqifil Qur'an al-Karim tijahul qanunul illiya. Akwai burhan formula cewa ba abin da yake faruwa sai da me? Sai da illa, sai da sababi. Kowane abu ma'alul yana da me? Yana da illa. Shin wannan ka'idar alkur'ani yana da ita? Shin abin da malam yake faɗa. Me mawqifin alkur'ani akan wannan ka'idar qanunul illa? Me matsayin shi? Sai ce innal im'ana fil ayatil karima, zurfafawa a cikin ayoyi masu girma, yadfa'ul insan, yana tura mutum ila alƙauli, zuwa ga yin magana ko furuci, bi annal kitab al aziz, cewa littafi mabuwayi alqur'ani, ya atarif, yana tabbatar ko yana faɗan, yana i'tirafi bi annan nizamal imkani, cewa tsari na wannan duniyar nizamul asbab wal musabbabat, duka tsari ne na sabab da musabbabat, illa ne da ma'alul. Fa innal muta'ammil fi dhikr al Hakim, duk wanda ya ta'ammuli zai zurfafa duba sosai da nazari a alkur'ani mai girma, shine zikrul Hakim, la yashukku, ba zai samu shakku fi annahu, cewa Ubangiji shi alkur'ani kasiran ma yasnudu, da yawa yana jingina atharan, athar, menene athar?
Kuma ce alama.
Baqiya.
Natija, natijojin abubuwa, ilal mawdu'at, kowane abu natijar shi tana faruwa ne daga wani mawdu'i.
Al-kharij.
Ko wannan mawdu'in mai al-kharijiyya, kharij din wannan natija, ba daga ba min zatihi ba, daga wannan abin. To natijar shi kuma mai wajen shi ne, shine al-mawdu'at al-kharijiyya. Wal ashiya al-waqi'atu fi daril madda, da kuma abubuwan da suke faruwa a darul madda. Me darul madda? Duniya take cikin hawasul khamsa.
Duniya.
Wadda muke gani muke ji.
Eh, duniya take rayuwa cikin hawasul khamsa, ita ce darul madda, maddiyin. Ga misali ce kasama'i wa kawakibiha wa nujumiha, kaman sama da kuma kawakib ɗinta, da kuma mai nujumiha, wal arad, kaman ƙasa, wa jibaliha, duwar watsinta, wa bihariha, da kogunanta teku, wa barariha, da kuma doron ƙasanta tudu kishiyan kogi, wa anasiruha wa ma'adinuha, da anasir ɗinta abubuwan da suka haɗu suka yi ta, da kuma ma'adanan da suke cikinta, Was sahab, da kuma Ya sunan shi, hadari, girgije.
Girgije.
War ra'adu wal barq. Me bambancin ra'ad da barq? Duka tsawa ne mu a Hausa, amma suna da bambanci.
Ra'ad su a Larabci ar-ra'ad shine tsawa.
Bar
Albarku kuma walƙiya.
Walƙiya tare da tsawa ita ce barq. To sa'iqa fa, was sawa'iq?
Ita sawa'iq muna iya fasara ta da kwaran kwaci.
Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hazar al-maut.
Kururuwa.
Malam, wannan Ba ta
Kururuwan me?
Ƙara kawai.
Kwaran kwaci.
Kwaran kwatsa ita ce ra'ad.
A to sawa'iq ita me za a bata?
A tambaya kake?
Sawa'iq su ma tsawa ne tare da walƙiya.
Tsawa ce.
Ai yanzu
Kuma Hausan za ta dace da sawa'iq. Ita sawa'iq ƙara muhulika.
Da kaga
Eh, ta take ta halakarwa, in aka yi ta sai an halaka. Ita ko kaga wannan ra'ad za a yi ta ma kana bacci.
Kamar malam.
Kana ji ma kana shan shayi, da an yi ta ma sai kai dariya. Ra'ad kenan, ba muhulika bace ba. Amma sa'iqa ita muhulika ce.
Kamar gata malam, kamar wannan wa iz qultum ya Musa lan nu'minu laka hatta nara Allah jaharatan fa akhazatuhum as-sa'iqa.
Eh, sa'iqa shine ta halakar da su. Ƙarar da suka ji sai ta halakar da su.
Kaga wannan kamar
Ƙara ce amma me mai halakarwa, ta sha bamban da ƙara ta bar wacce ita gairul halika. Ita ba ta me na ita ba ta halakarwa.
Ba ta halakarwa, ba ta
Eh, shi sa mu a Hausa muna cewa kwaron kwatsa ta faɗo maka, bi ma'ana irin tsawar da za ta sa mutum ya mutu, ta halaka. Kamar kwaron kwatsa za ta dace.
Kenan ita ce kwaran kwatsa ai ko?
Amma ka san kwaron kwatsa ba?
Ai kwaran kwatsa ne ina zo shi malam sai ce a radu.
Ka san kai Hausa ba ta ishe ka ba. Mala Abubakar, in na baka wannan abin na ce kai mishi naɗin tabarma, ya za ka yi mishi?
Na'am. Naɗin tabarma haka ake
Aha, to ashe dai wani laifin kurin ba na yan Katsina ba ne, laifin ka ne kawai. An ba shi a baka ce mishi naɗin tabarma, wai ya tsaya na ta tunanin me zai yi.
Eh, kawai ba haka ba.
Bai san naɗin tabarma ba. Jaid, ina muke?
Sawa'iq.
Wasawa'iq shine jam'in sa'iqa, muhlika, wal ma da ruwa, wal a'shab da kuma tsirrai. A'shab shine tsirran da suke raɗab.
Da suke girma.
La, ɗanyu. Hashish su ne busasshe. Lokacin da ganye ya bushe shi suke ce mishi hashish. Sanda yake ɗanyensa kuma shine mai ashibun, ko jam'insa a'shab. Wal ashjar da bishiyoyi, wal haiwan da dabbobi, wal insan da shi kanshi dan adam din. Ila gairi zalika min al mawdu'at al waridatu fil qur'an al karim, da sauran waɗannan wannan ba su ba na mawdu'ai wanda sun zo duka a cikin alqur'ani. Sheikh Subhani ya ce faman ankara isnadul Qur'an atharu tilkal ashiya, duk wanda yayi inkari cewa alqur'ani bai jingina natijar waɗannan abubuwan ila anfusiha zuwa ga kawukansu ba, fa inna ma ankarahu bi lisanihi wa qalbi. To amma lalle ya kurin ƙaryata ne da harshensa da zuciyarsa, mutma'innan bi khilafi, amma a zuciyarsa yana tabbacin ba haka ba ne ba, saboda akal ne badihi. Wa ilayka zikru namazij, yanzu za mu ambata maka wani namazij, wani nau'i misalsale min al-ayat al-warida fi hadha al-majal, ayoyin da suka zo akan wannan cewa alqur'ani ya yarda da cewa komai yana da me sababi, kuma yana jingina sababin abin zuwa natijar asar dan abin zuwa ga wani mawdu'i mustaqil. Ubangiji ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwan sama, minas sama'i ma'an, daga sama muka saukar da me ruwa. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai muka fitar da wannan ruwan da me ath-thamarat, kayan marmari, kuma innan kayan marmari suka zanto mai rizqan lakum, su zamanto abincinku, arziki gare ku, ku amfana da su, ku ci ku sha. Kaga a nan sai shek ya ce faqad sarraha fi hadhihi al-aya, a wannan ayar ƙwaro-ƙwaro Ubangiji ya sarraha bi ta'athiril ma, tasirin ruwa, asarar ruwa, natijar ruwa fi takawun samarar, wajen samuwar samarar. Menene samar da 'ya'yan marmari? Ruwa.
Kenan daga asar ɗin ruwan sama ne aka samu me?
Kayan marmari.
An jingina wannan asar ɗin na ruwan sama zuwa ga wani maudu'i, shine me? Shine samarat. Shi sa ce kowane asar Alqur'ani yana jingina shi zuwa ga me? Zuwa ga wani maudu'i.
Kharij.
Eh, khariji. Samarat gairul ma, kharijil ma. Da haka asarar ruwan sama sai shine mai takawunin samarat wan nabatat. Yace fa innal ba'a fi qawlihi, wannan baɗin ta wannan aya din da Allah ya ce bihi bi ma'anar sababiya, tana nufin mai sababiya. Shi sai ka karanta ka ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bi sababihi, ma'anar baɗin kenan. Fa akhraja bi sababihi min ath-thamarati, sai Allah ya fitar ta dalilin wannan ruwan sama din as-samaratu rizqan lakum, bi ma'anar sababiya. Yace wa naziruha al-aya. Wa naziruha, ma ma'anar wa naziruha, Abubakar? Wa naziruha al-aya 27. Na san Jamilu ya riƙe yanzu, sai zan tambaye shi me yasa bai ce wa misluha al-aya 27 ba, sai ce wa naziruha.
To ai.
Kakka ce man kamanta, sau uku ina faɗa.
Nazir.
Eh.
Wurin baka littafi.
La ilaha illa anta. Ibrahim, kai ma ka manta?
Wai
La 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 la, kakka gudu, kana nan, kana nan.
Me aka ce?
Mujahid.
Na?
Me yasa ce wa naziruha al-aya, bai ce wa misluha al-aya ba?
Eh.
Ka fara tuna. Kash kash kash.
To nazira ita ma kamar ta kenan.
Eh, shi yasa ce me yasa bai ce misluha ba, ya ce naziruha? Shine tambayar dama. Ma'anar da ya ce.
To ai ba nafsu
Aka ce misalha, ai nafsin take ne.
Nafsin me?
Nafsul aya.
Nafsul aya, naziruha kuma gairul aya.
Me kama da ita sun haɗa a wani maudu'i.
Wani maudu'in?
Maudu'in cewa komi yana da sababi.
Kamanta formula.
Na ga nazir ɗin ita za su zamanto shamila ce.
Malam Isa.
Akwai bambancin da ke da tsakanin nazir da misal.
Jade.
Shi nazir dama shi irin jinsin bayanin abin da aka yi ne sai a ce nazir, amma idan aka ce misal, to yanzu a ɗauko wani abu ne karijin
wajen jinsin abin da ake magana. Ahsanta. Mun sha faɗa wannan, malama, ka kamanta.
Wannan ni ban taɓa jin shi ba.
La Mujahid.
Gaskiya ban taɓa ji ba.
Malam Ibrahim.
Wallahi ni ba ban taɓa ji ba.
Na sai na da mu ne aka yi shi.
Ina ga mu ba ne ba.
Ba mu ba ne ba.
Ko ba mu isa wannan ba.
La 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 la, ba ishtibahi na samu ba.
Kyau muke yi mu.
Kyau muke yi.
La la la.
Amma ban taɓa ji ba.
Abin da ya sa kaga kaman
Malam Sunusi, baka tuno ba wannan bayan da na yi?
Ni gaskiya ban taɓa
Idan ana ina ma Allah ya sa Ibrahim yana nan.
So biyu kana wannan bayanin mu ne.
Idan kana magana abu, kana so ka ba da misali, kuma misalin zai to wajen wannan abin ba daga irin jinsinsa ba, shine sai ka amfani da me?
Nazir.
Misal.
Listen.
Misali, kana magana akan mutane, Ado yayi kaza, yana cin kaza, yana cin kaza, kamar to, amma a wajen ba da misalin kana so ka ɗauko jinsin dabbobi, kamar yanda kare, mutane kake zance, amma wajen misalin sai kan suka ba da misalin me? Kare. Kaga kare ka fita daga jinsin mutane, to sai ka ce mislu idan misalin ba daga jinsi irin abin da kake magana ba ne ba. Amma idan kana magana akan Ibrahim yana cin abinci kwano biyu, Sunusi yana cin abinci kwano ɗaya, kamar yanda Ali, kaga Ali nafsin jins ne, to yanzu ba za ka ce mislu ba, sai dai ka ce me? Nazir. Bumi ba?
Allah, wannan ban taɓa jin shi ba ni.
Ni ba ban taɓa ji ba.
Sai na ce nan da mu ne farko san da muna can ɗaki ka yi mana kai mana wannan bayanin. Muka dawo nan aka Ka ƙara tambayar.
Ta ina jin samu ishtibahi. Amma dai ba zan tabbata ba sai na tambayi Ibrahim. In Ibrahim ya ce ba a yi ba, shine zan yi ta.
Ana Ibrahim ne ya je shiga waɗannan kashi ba. A manta.
In na tambayi Ibrahim zan samu ilimi ina. Amma sai na ji kaman mun taɓa yi da ku. Jade, yanzu kun dai gane yanzu formula.
Eh.
Zai taimaka muku a bahas. In wajen misil ne ka je ka sa nazir, sai a rage maka maki.
Cancel.
Ba za a cancel, amma an rage maka maki. In wajen nazir ne ka je ka ce misil, shi ma sai a rage maka me? Sai a rage maka maki.
Kaga a nan da yake saboda me misalin da zai kawo me jinsin abin da yake magana, yana magana ne akan me, akan aya, kuma zai kawo misali me da wata ayar. Dan haka ba zai ce ba wa misluha al'aya kaza ba, sai dai ce wa naziruha.
Shirme muke yi, larabcin ke kawai rubuta muke.
Ita ce aya ta nawa? 27 min suratul sajada. Awalam yaraw anna nasuqal ma'a ila al-ardi jurzin fa nakhraja bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum. Duba mun ita nan gani Mujahid, daidai na karanta.
Suratul An'am.
Suratul sajada aya ta 27. Suratul sajada.
Aya ta nawa?
27.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى إيه؟
Nasuqu ne ko nasuqa? Nasuqu ne ko nasuqa?
أنا نسوق الأرض.
Nasuqul ma, nasuqul ma'a.
نسوق نسوق الماء إلى الأرض.
Aha, jurz.
جرز فنخرج به زرعا أنعامهم وأنفسهم.
Zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusahum. Awalam yaro, baku gani ba, anna nasuqal ma'a, yanda muke janyo ruwa, ila al-ardil jurz, zuwa ƙasa jurza, wato yabisa, busasshiyar ƙasar da take fako, babu komai a kanta. Fa nakhraja bihi, sai mu fitar bihi da me, da wannan ruwan da muka jawo zuwa ga busasshiyar ƙasa, sai mu fitar da me, zar'an, shuka. Wannan shuka me za da ita? Ta akulu minhu an'amuhum wa anfusahum, da dabbobinsu da me, da su kansu sai su daga wannan shukar. Afala yubsiru. Kaga ana sai a kaddamar da dabbobi akan me, akan anfusahum. Shi sa ba ku malamai suka ce ba kowai shi ba ne takadimi yake nuna me, afdaliya. Me yasa a gashi ai Allah kaza ma ya fara ambata saboda fifikon shi akan kaza? La, laysa bid darura san aka yi takadimin abu yana nufin cewa abin da ya zo daga bayan shi ya fi shi me,
Na farkon ya fi
ya fi, ba lalle ba ne ba. Na wani lokacin yana nuna haka, amma kuma ba formula ce sabita koyaushe ba. Akwai wanda zai ce dabbobi sun fi mutane, amma nan su aka gabatar. In ka tafi waccan ayar ta annabawa, duk sai da aka jero su, wa akazna misaqa minan nabiyina ne min nuhin,
من نوح.
yawa minka wa min nuhin, wa minka, kaga sai a gabatar da me, da manzon Allah, saboda me, nan lil afdaliya.
Afdaliya.
Sannan sai aka kawo sare ce kuma shine na ƙarshe.
To ai takadim da ta'khir wani lokaci ma iktisasi yake.
Aha, a nan bil iktisas. Wa fakihatun wa abba.
Yanzu kenan malami za ka ce ga ayat da Allah ya ar-rijalu qawwamuna kan ainihin yanzu su matan mazan da aka yi takadimin su, aka fara takadimin maza sai aka ambaci mata. Qawwamuna ana ar-rijalu.
La, ainihin takadimin da muke zance ba na zikir ba, na ta'addud. In za a lissafa abubuwa a ce to wanda aka fara faɗa daga farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku. Ba lokacin ba kurin a mujarradin magana ba, akwai sigar magana dole dama za ka fara gabatar da wani abu. Ar-rijalu qawwamun 'ala, kowa ya ji magana dole fara gabatar da me, ar-rijalu. Ba da sigan magana ba mujarrad, da sigar ta'addud. Abubuwa ne da yawa ake so a lissafa su. To wajen lissafan wanne zaka fara faɗa? Dole ka faɗi na farko, sannan na biyu, sannan na uku. To wannan a takdimin ta'addudi muke zance. Wafakiyatun abba, ita aka tambayi Khalifa Abubakar, ya ce aka tambaye shi, mun san me ma'anar, mun san fakiha amma ba mu san abba ba. Ya Khalifa Rasulullah, Khalifa manzo Allah, me ma'anar abba? Amma ya ce me?
Bai sani ba.
Bai sani ne. Ma'qul?
Mace ce mata ba da ansa ba, ko ba nan ba ne?
Hmm? La, wannan Umar ne shi kuma.
A'a, Imam ne.
Wa fakihatun wa abba. Eh, ya ce bai sani ba. Wa fakihatin, kayan fakiha, kayan marmari, wa abba. Amma da aka tambayi Imam me ya ce, ai tafi gaba.
Mata.
Mata'an lakum wa li an'amikum wa fakihatun mata'an lakum wa abba wa li an'amikum, abincin dabbobi. Ayar gaba ta fassara me? Ta fassara ta farko. Ta amma saboda ba ahalan abin ba ne, sai tafi neman ma'anar ta a lugga.
Su sun fi ƙarfi ne ga wajen sa ƙarfi.
La yamassahu illa al-mutahharun. Wal aya rabi'a. To nan ma kaga wannan ayar da ya ce naziruha, ita ma me ta sababin wannan ruwan da ya jawo aka yi suki din shi zuwa ƙasa ya bisa, aka fitar da me da zar. Haka ne ya ce wal aya rabi'a min suratul ra'd. Karan duba mana suratul ra'd aya ta 4.
Ya ta huɗu wata biyu.
Ta 4.
Ta huɗu.
Wa fil ardi qit'un mutajawiratun ko?
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان.
Wa fil ardi, a cikin ƙasa akwai qit'un, wani yanki, mutajawirat, wato sun saba da juna. Mutajawir wannan ya abun nan kai ajib, subhanallah. Shi sana ne ƙarshen ayar ai shi afala tubsirun ne ko afala taqilun?
لقوم يعقلون. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Liqaumin yaqilun. Ƙasa ce guda ɗaya mutajawir, amma a cikinta abu mai tsami zai fito, a cikinta kuma abu mai zaƙi zai fito.
Mai zaƙi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mai ɗaci ma zai fito.
Eh. Amma kuma kafin su fito, da za a ce ka nuna ina ƙasa mai tsami, ina ƙasa mai ɗaci,
Babu. Babu.
ba za ka iya ba. Wani faddilul ba'ad fil akli,
بعضها على بعض في الأكل.
fil akl, fil ukl, fil ukl. Mun ka fifita sashen su akan sashe a wurin ci, sai zamanto tsiron da zai fito a wannan ƙasar sai ya tsami, kuma the same thing zai fito a cikinta ya yi zaƙi, wani ya yi bauri, wani ya yi kaza. Allah ya fifita su duka daga me?
Bisa ga ƙasa.
To ba wannan ba ne mafi ban mamaki daga ƙasar ba, ruwa ɗaya ne, ruwa ɗaya ne zai sauka a kansu.
Ƙwarai kuwa. Duk shi za su sha.
Eh, duk shi za su sha. Ba wai ruwan nan za a mata ruwan tsami ba ne ba, wannan ya mata ruwan zaƙi. Ruwa ɗaya ne, launi ɗaya, kala ɗaya, ɗanɗano ɗaya, lokaci ɗaya za a yi shi, amma kuma sai su fito da me?
Da irin.
Da kowane da irin Allah ya fifita su da kowane irin.
طعم ɗin shi.
Wannan ya kamar ya so ya daidai da ruwa kenan, marajar baharai ya.
Marjal bahraini yaltaqiya. Eh, shabihu zalika wa ghayraha min al-ayat, waɗanda daga ayoyin alqur'ani. Yace aya ta biyu, Allahu allazi yursilu riyah, Allah shine wanda yake aiko da riyah, iska. Ita wannan iskar fatisiru sahaba, ita take tasiri akan sahab, ita take harraka shi, girgije take tafiya da shi. Fa yabsuduhu fi sama'i, sai ta watsa shi a cikin sama, kaifa yasha, duk yanda Ubangiji su haka za ta kada shi wannan iska. Yace fa qawluhu subhanahu fatasiru sahaba, faɗin Ubangiji fatasiru sahaba sarihun fi anna riyaha taharraka sahab, cewa lallai baro baro Ubangiji ya nuna ita iska ita take motsa wannan girgije din, wata suquha min janibin ila janib, take jan shi daga wannan ɓangaren zuwa wannan ɓangaren. Farriyahu kenan iska asbabun su ne, ita ce sababi, wa illal kuma ita ce illa takwiniya wacce take haifar da li harkati sahab, motsin mai girgije. Da za a ce menene illatu tahrikus sahab, ya aka wannan girgijen daga nan ya tafi can, za mu ga yana yawo, me illarsa? Sai mu ce me? Mu ce iska. Wa basaduha fi sama, kuma take shimfiɗa shi ta watsa shi a cikin sama. Aya ta uku ce wa taral arda hamida, za ku ga ƙasa hamida ta bushe. Fa iza anzalna alaiha alma, amma in muka saukan mata da ruwa, wannan busasshiyar ƙasan hamida, ihtazzat, sai ta motsa, wa rabat, sai ta fara reno, wa ambatat, sannan sai ta fitar da min kulli zaujin bahij,
Sahih.
daga kowane zaujin bahij. Menene zauji?
Zama badihi.
Jaid.
Duk abin da yake ni.
Guda biyu.
To, ai na yarda da ke ko ba
Allah isa ya ce ya zama diyi.
Malam Jamilu, kana tare da shi?
A'a.
To, ma ma'anar zauj?
Zauja a nan
Eh, fil aya, asant.
da ma'anar sai ta fito da 'ya'ya. 'Ya'yan
Abin iri ɗin da aka
Tsirrai ɗin abin da ƙwayan.
Eh, ƴaƴan, amma zauj ɗin nan da ma'anan me lugatan?
Aure tsakanin, misali a tsirrai akwai auren mace da namiji.
Dabino ma ai ba shi kaɗai ke yawa ba, aure haɗa shi ake.
Waye wali?
Dabino shi ma bai haihuwa sai an mai aure. A shi ma sauƙi ne.
Qur'ani kenan. Shi yasa balarabe, shi yasa hatta larabawan yake gajiyar da su, suna buƙatar me? Suna buƙatar mutarjim.
Bale.
Nan zawj ba da ma'anar wannan badihi din da kake ana, da ma'anar nau, min kulli nau'in, min kulli sinfin, da kowane irin nau'i bahij, sai ta fitar da shi husnul mazhar, da kyakkyawan kama. Kowane irin nau'i in za ta fitar da shi sai ta fitar da shi bahijin, da kyakkyawan sifa, ba da ma'anar badihi ba. Min kulli zaujin ay min kulli sinfin aw kulli nau'in bahij husnul manzar. Fal aya tusarrih, sama ce wannan aya tana sarraha bi ta'siril ma, tasirin ruwa, fi ihtizazil a wurin motsawan ƙasa, wa rabawatiha da kuma renanta, summa tusarrih, sannan kuma tana sarrahawa bi imbatil arad, da fito da tsiran ita ƙasa din, min kulli zaujin bai, daga dukkan wani nau'i na abin da ke fito a cikinta, nabatat din, min kulli nau'in nabatat ko sinfin nabatat bahij mai kyau. Aya ta huɗu ce maslul ladhina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a tafarkin Ubangiji, kamar mathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ƙwaya ɗaya, ambatat sab'a sanabila, wacce take fitar da tsiro zangarniya.
Kullu sumbulatin mi'at habba.
Zangarniya, Jamilu, me zangarniya?
Zangarniya
Eh.
kamar gero a ce zangarniya ɗaya a ta.
Yawwa.
Allah ya cece ka. Sanabila ƙwaya ɗaya ce zaka sa, amma ya fitar da zangarniya.
Amma ta
Eh.
To ba fitan zangarniya ba ne ban mamaki ba, me ban mamaki?
Guda ɗayan da aka sa ya
guda ɗayan da yake takasuri a jikin zangarniyar.
Ahsantum.
Eh.
A zangarniyar irin wannan ƙwayar da ka sa guda ɗaya sai ka samu ɗarinta.
Ƙwarai kuwa.
A cikin zangarniyar aka samu ƙwaya ƙwaya guda nawa? Sama da 100.
Ƙwarai.
A cikin zangarniyar gero na za a samu sama da 100.
Za a samu.
Kullu sumbulatin mi'ata habba.
Eh ma da wani irin ɗari.
Eh, aya ma ta faɗa min kulli subulatin.
A ƙarshen ayar ne.
Ji.
Kullu sumbulatin mi'ata.
Lalle lalle malam mulhid bai da hankali.
Ƙwaya ɗaya aka sa sai ta fitar da me?
Mulhid na ce lalle bai da hankali. Mulhid.
Sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. To ko iya nan aka tsaya, abu ƙwaya ɗaya
Abin da shi ya kai shi.
In Allah.
amma ya yi reshe guda nawa? Guda bakwai. Shi kai shi is abin mamaki. Amma mafi ban mamaki shine kuma a zangarniya ɗaya wannan ƙwaya sai ka sami ɗaruruwanta a jiki.
Wai ta wannan shi a wajen ra'ayin mulhid kawai dai ita ta kanta.
Nature ce kurin, haka nature ce take. Fal ayatu, wannan ayat tasnudu imbatus sanabila saba ila habba, tana jingina me tsurowar zangarniya guda bakwai zuwa ga me? Zuwa ga habba guda ɗaya, zuwa ga ƙwaya guda ɗaya. Shek ya ce summa inna hunaka af'alan, sannan akwai wasu kuma ayyuka din asnada alquran, wanda alqur'ani ya jingina ila insan, zuwa ga dan adam, la taqumu illa bihi, wannan ayyukan ba sa tsayuwa sai da shi dan adam din, dole sai dan adam ne zai yi su. Wala yasuhu isnaduha ila Allah, baya inganta ka jingina wannan ayyukan zuwa ga Ubangiji, bi hududiha, da haddinsa, haddin wannan aikin, kamar wannan aikin bai haddi zatihi, wa bila wasidatin, sannan ba dama ka jingina zuwa Ubangiji ba tare da wasida ba. Kamar me? Ka akalihi, kamar ci.
Wa shurubihi.
Ci aiki ne na Ubangiji, amma bi wasidatil me? Bi wasidatil insan. Ba za a samu akal sai ta hanyar me? Dan adam.
Wasu.
Ka aklihi wa shurbihi wa mashihi wa qu'udihi wa nikahihi wa numuwihi wa fahmihi wa shu'urihi wa sururihi wa salatihi wa siyamihi. Duk waɗannan af'al menene? Af'alul insan ne. Ba da maka jingina wa Ubangiji. Fa hazihi af'alun qa'ima, waɗannan ayyuka din sun tsayi ne bil insan, ga ɗan adam kurin, mustanidatun ilai, ana jingina su zuwa gare shi ne kawai. Fa huwa allazi ya'kul, dan adam shine yake ci, wa yashrab shine yake sha, wa yanmu shine yake haɓaka, wa yafham shine yake fahimtar abubuwa. Fal qur'ani ya'uddul na'am.
Afuwan sallah. Af'al a wurin Balarabe kenan ta mace ne.
Misa?
Ya ce af'al qa'imatun bil insan mustanidatun ilayhi.
Jayyid. Wani ba shi amsa.
Aina nahawiyun, aina Sibawaihi? Malam Ibrahim,
Kuma su malam Habu nan.
kana tare da mu?
Muna tare da ku sai dai.
Af'alu mace ce, duk abin da bai da
Me kalli da kyau. Asalin me yasa ya ce fahazihi? Saboda jam ne.
Saboda jam. Na'am.
Da mufrad zai ce me?
Mahaza.
Fi'il, haza fi'ilun.
Yau saboda
Na'am.
Fi'ilun ba mu'annas ba ne, amma saboda ya zo a jam'u taksir. Jam'u taksir ya ɗauka mai damirin mace. Shi sa ce fahazihi af'alun.
Hadi.
Shi sa ce qa'imatun bil insan mustanidatun, ay hazihi al af'al mustanidatun ilayhi.
Na'am.
Saboda zuwan shi a sigar jam'i.
Na'am.
Wa huwa allazi ya'kulu wa yashrabu wa yanmu wa yafham. Wal qur'ani ya'uddu al insanu fa'ilan li hadhihi al af'al wa illatu laha. Al qur'ani yana ɗaukan mutum shine fa'ilan li hadhihi al af'al, waɗannan ayyuka. Wa illatu laha, kuma shine illan waɗannan ayyuka din, shine sababin su. Kama anna fil qur'an, kamar yadda ke cikin alqur'ani ayatun mushtamilatun, akwai ayoyin da suke ƙunshe da alal awamir wan nawahi al ilahiyya, suna kunshe da umarni da hani na Ubangiji. Wa tadullu ala mujazatihi, kuma wayannan aikin umarnin da hani din suna nuni zuwa ga majazi na Ubangiji akan wannan ala tilkal awamir wan nawahi, akan waɗannan awamir din da kuma nawahi din majazan Allah yake faɗa su. Shake ce falau lam yakun lil insan daur, da a ce dan adam ba shi da wata rawa da yake takawa fi zalika a cikin wayannan ayyukan ko wayannan umarni da hanin da ake bashi, bashi da wani daur fi zalikal majal wa ta'asirin fi ta'ati wal isyan, bai da wani tasiri wata natija da wurin yi wa Allah da'a da kuma saba mishi. Fa ma hiyal gaya min al amr wan nahi, to me amfanin, me manufa, me hadafin yin bashi umarni ko hana shi abu? Abin da na san ba za ka aikata ba, don me zan ce ka aikata? Abin da na san ba za ka hannu ba, don me zan ce ka bari? Dole ke in san da Allah zai ba da umarni cewa a yi kaza, kenan dan adam yana da wani abu da zai mi, yana da daur.
Na'am.
Amma in zama bai da wani daur, kulu washrabu hatta ya tabayyana law khaydi abid, an ce ka ci kuma ka sha, sai kuma ka lokaci dan adam ba shi da ai ci da sha ba dan adam ba ne ba.
Ba za a ce ba.
To me amfanin wannan umarnin? Ya saba. Dole zama dan adam yana da darur, jingina wannan ci da sha din yana koma zuwa me? Zuwa ga Ubangiji. La taqrabu salata wa antum suka, haka nan in idan nahi ne, shine shaki ke cewa idan har dan adam bai da wani rawa da yake taka, to me amfanin bashi umarni ne yayi ko ya hana? Wa ma ma'anar jaza'a wal uquba, sannan menene fa'ida, me ma'anar jaza, sakamako da za a bashi mai kyau, wal uquba da kuma azabtar da shi, tunda bai aikata ba dan me za a bashi jaza? Tunda ba wani aiki da ya bari yayi mummuna, dan me za a mishi uquba? Tunda ka ce wannan af'al ba nashi ba ne ba, shan giya da ya kace ba nashi ba ne, to dan me za a azabtar da shi? Cikakken zalunci kenan. Ka ce wannan bawan Allah ne ya kadarta mishi dole ya sha giya, kuma kai da Allah zai ƙone mai shan giya.
Allah ya zama azzalimi.
Me kenan amfanin wannan? Wannan mutumin Allah ne ya tilasta mishi ya sallar dare, kuma kai da Allah zai sa mai sallar dare cikin aljanna. Me abin burgewa a ciki? Ba wani abin burgewa.
Saboda a dole ne ma.
A dole ne. Amma burgewar shine bisa zaɓin shi yayi biyayya, sai a ce ga sakamako. Bisa zaɓin shi ya saba, sai a ce ga uquba. Yan wannan ya cancanci me? Yastahiqqul uquba. Sai mu tashi at-tafsir as-sahih lit-tauhid fil khaliqiyya. Menene fassara ingantacciya na tauhidul khaliqiyya? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.